Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. To, ka sai ta magana ka ce in zaka faɗi ka faɗi alheri, in baka faɗi ba alheri ka ƙyale bakinka. To mu mun ji wani labari ma mutanen da suke cewa mun fita daga sai da yawo, nan gaba za mu shiga ƙasashen da babu sai da yawo, sai mun yi fasfor, sai mun yi waye, shiga za ta mana wuya sai da biza. A'a, albishirinku, mu alheri ma ya sauka da muka wuta daga sai da yawo. Yanzu tuni mun cike takardu ma, kuma an ba mu izini ma mu cika takardu ga baki ɗaya Nijar. Tsakanin Nijar da Saudiya ba biza, tsakanin Nijar da Qatar haɗaɗɗiyar daular Laraba babu biza. To ku dan ƙasashen sai da yawo wanda kuma sai kun je can kun yi bara, ai ma kwaɗe da kuwa can. Mu ba biza fa tsakanin nan, in Allah ya so yarda, nan da ɗan lokaci kaɗan tsakaninmu da Saudiya babu biza. Kawai yadda kasan za ka hau mota ka tafi bulaguro garinku, haka za mu hau jirgi mu tafi Saudiya ko Qatar, mu je mu gama galarinmu mu dawo. Shikenan, barkar mu ma da muka wuta daga sai dawo. Kar kuma na zancen ma kuma babu wahalar da za mu sha. Kuma muna sa ran ku yanda kuke nihi ba haka nan ba ne ba, kamar yadda kuke zawa ku yi kaka gida nan ƙasar, ku yi kasuwanci, ku zamna, ku koma. Da muka mun goyi da bayan sai da yawo kuna jin daɗi. A yanzu ba haka nan ba ne ba. Yanzu hankali ya kwanta, mun kare abin da muke. Nan gaba mu ma igama za mu riƙa ba da irin ta Saudiya. Idan ka zo nan ƙasar kawai ba kai gama abin da ya kawo ka, cin kasuwa ka zo nan zaka koma. In kuma kana son zama a nan, mu ma he ka zo ka tambaye mu, he mun baka igama. An igamar ka ta kare, ka koma garin ku, ka dawo mu maka jaddadi, mu canza maka ita, mu sabunta maka ita. Ku kuke wani jahilai ne na nan ƙasar, jahilan nan ƙasar masu biya ku ɗan ECOWAS. Kamar yadda wannan ɗan Najeriya yake huɗu, wannan Najeriya ya ga mun bakar magana fa da ya ce mana jahilai, amma kuma hallau ni ma wani gama hingar ɗan kamshin gaske sa, tunda ya ce ba duka ba. To jahilai wanda yan gudun hujira za a ce ko yan gudun mai, ni mun san ma da ɗauke su. Mu wannan dai ba mu da yan gudun hujira a Nijar. Ku ne kuke dalilin ƙasashen sai da yawo ne muka samu yan gudun hujira. Kuma yana tunatar da ku, idan fa kuka kawo sojojin Amurka da Faransa kuka girke a kudancin Najeriya don su yaƙi Nijar, na rantse da Allah da Annabi za ku yi baya ba zane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi tunani mai tsanani, ku yi mai zurfi. Ku dai 'yan Najeriya talaka da mu talaka Nijar, Qur'ani sun bakin mu ɗaya, kuma shawarar mu ɗaya. Ban ma fasa arme tsakanin mu da ɗan Najeriya talaka, ban ma fasa zuwa biki, ban ma fasa zuwa gaisuwa, ban ma fasa zuwa jaji. Amma fa an kuka bar uwayen gidanku suka kawo sojojin Faransa da Amurka suka girke a arewacin Najeriya, an aka fara ɓalla muku ta, ku tuna da 'yan IPOB suna nan fa, 'yan neman tashe, 'yan neman yancin su samu ƙasar Biafra, matsayi ku za su yi. Dama wanda suka haɗa ku yaƙin da Inyamuran su ne za su zo sun falo ku daga kudu, mun je mun ceto ku, Allah ya cece ku, sojojin da suka ceto ku. Kuma yanzu suke so su zo su girka muku sansani a arewacin Najeriya, a tashi faɗa can 'yan Biafra su matso ku, mu su kuma nan su matse ku. Shikenan kun ga an sa ku a to ina irin wani abin da ake ɗar mai ƙarfi in za a yanka shi. To wallahi wallahi ku gaggauta gaya uwayen gidanku, kada ku yarda da saran Faranshi ya zauna a arewacin Najeriya. Dan Allah dan Annabi, a eto ne za ku ni ban san baban da kuka kire shi da English. Mu dai nan Faranshi eto ake cewa, a sa ƙarfe tsakanin shi da shi a ɗarma ta mun kuma a yanke shi. To wallahi haka ne za su muku sansani a arewacin Najeriya, kuma su tashi faɗa su taɓo inyamuran wancan da suka ba makamai da kuɗi har suka musu kuɗin su, wanda suka so a raba ƙasa ba su ci nasara ba, da suka faro yaƙi daga Gusum suka yi arewa ban nasara. To yanzu ma an aka fara, an kar ku yi tsammanin suka zo suka girke sansanin su a nan kan iyakar Nijar da Najeriya, in suka yi arewa a yaƙi, Allah ba sa ci wari ba. Dan Allah dan Allah ba sa ci wari ba. Kuma ina tunatar da ku dala maƙotanmu 'yan Najeriya, ku riƙa bai shugabannin ku shawara. Na farko dai na yarda da ku da kuka ce kun yarda da mu, mun ma zagin shugabanninmu, mu ma ko ma zagi bana ku. Amma fa sai da yawo ba ta ku bace. Kan sai da yawo ba ta ku bace, zuwa aka taka muku ita a bagara ba ba. Sai da yawo ba ku hana wa zage ta, ba ta ku bace. Ba ta ku bace, kawo muku ita kai baƙuwa ce. Baƙuwar haure ce. Kun gane ko? Amma da Allah ku tsaya sai da yawo ta zo ta kilga 'yan ƙasashen sai da yawo wanda suka ƙauro Nijar suke cin arzikin Nijar. Ba ta aka yi ba 'yan Najeriya, 'yan ƙasashen sai da yawo. Mu dai mun ƙirga miliyan 55 baki.
Mu kuma 'yan ƙasar miliyan 52 ne. To da Allah a yi ƙoƙari a zo a ɗan duba a gani.
Ni za a dinga ganin abin da nake gani.
Kuma ina tunatar da talakawan Najeriya 'yan uwana, an kuna neman dukiyar ku ta ɓace, kamar mu dai yanzu a nan yankin bakin iyaka, tun daga Doso zauwa Maraɗi,
Hello? Ni za a dinga ganin abin da nake gani ba. Ganin abin. Sai dai ba a ganin abin da nake gani. A oga, ni kaɗai na sani.
zauwa Zandar, ka tafi Difa, akwai gidaje na gwamnonin Najeriya da suka zo suka gina.
To layin ki ne? Layin ki ne?
Duk zan nuna muku. Akwai gidaje, akwai makarantun ne na ɗaukar ilimi da suka zo suka gina na kuɗi, da Yamai, da Doso, da Maraɗi, da Zandar, da Difa, duk sun zo da kuɗin ku sun gina makarantu.
To department ɗina ne.